Assalamu alaikum, barka da dawowa Hausa Tech TV. Sunana M Bash. A wannan bidiyo kuma zan nuna muku wani hanya ko kuma hanyoyi guda uku da za ku yi amfani da su na yin kira ba tare da an ci kuɗin wayanku ba. Saboda haka in baƙo ne kai a channel ɗin, ka yi subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo na duk sanda na yi. To kamar yadda kuka ji, zan muku bayani ne akan wasu hanyoyi guda uku da za ku iya kira ba tare da an ci kuɗinku ba. Sai dai da a iya cin datanka, dole ya kasance kana da data a wayanka. Kuma kun san cewa yanayin daɗewa da za ka yi kana magana da data, wato MB na browsing, ya bambanta matuƙa da yanda za ka iya amfani da wato kuɗin kira. Yanzu misali kana da 10 MB, za ka iya 10 MB kuma kwata-kwata a nawa za ka sayi shi ne ma? Bai fi irin naira 20 ko wani abu makamancin haka ba. Amma kiran da za ka yi da shi za ka iya yin awa ma kana magana da iya 10 MB kawai. Na ga za ka yi wajen awa guda saboda baya cin MB sosai wajen yin magana. Hanya ta farko ita ce ta WhatsApp. Kusan yanzu kowa dai wayan Android ɗin nan kusan yana da ita, wanda za ka samu ana amfani da ita a wajen hirarraki da ake wajen rubutu. To wasu da yawa ba su san cewa za su iya amfani da wannan option da yake da shi na call ɗin nan na kira, su yi amfani da shi. Saboda idan kana da number wanda yake WhatsApp, za ka ɗan iya masa magana ƙarfe kaza da kaza, ko budurwanka ne ko matanka ko wani wanda kake so kuyi magana, za ka iya faɗa masa daidai lokaci kaza, ko kuma za ka iya kiransa a waya ka ce ya buɗe datansa, za ka kira shi a waya kuyi magana. Idan ka shiga kawai in garin da kake kuna da network da ya kai 3G wanda yake da ƙarfi da zai iya ba ku daman ku kira, kawai sai ka shiga ka tafi wajen number mutumin da za ka kira. Misali a nan wajen nake so, misali zan kira wannan bawan Allah, sai in zo in taɓa wajen call ɗin nan. Shikenan kawai kiran zai tafi sannan ya shiga muyi waya yanda ya kamata kamar yanda kuka ga na gwada. To wannan shine hanya ta farko ta hanyar amfani da WhatsApp. To idan baka amfani da WhatsApp ko kuma kana ga ba za ka iya, network ɗin baya baka dama ka yi amfani da WhatsApp, za ka iya amfani da Messenger. Messenger shine wato application ɗin da yake ta haɗe da WhatsApp da Facebook, Facebook Messenger. To idan kana da wasu abokai, kusan shi ma Facebook zan iya cewa kowa yakan yi Facebook yanzu. Shi ma za ka iya bin wannan hanyar ta Facebook Messenger, sai ka je ka wato zaɓi mutumin da za ka kira a cikin abokanka, sai ka danna call ɗin nan, sai ka kira wanda kake so ka kira kuyi magana da shi. Wato idan ka shiga Messenger ka za ka ga list ɗin abokanka da kake da su. Idan ka shiga ka zaɓa wanda za ka kira kawai sai ka taɓa wajen call ɗin nan, misali wannan. Idan ka shiga, sorry, network ɗin yau ba shi da kyau sosai. Amma dai kun gane dai kawai a saman nan akwai wani option ɗin wajen call, shine a nan. Kamar yadda kuka gani nan shine za ka taɓa sai ka kira shi, nan ma za ku zai connecting sai kuyi magana. In dai network ɗinka yana da kyau, za ku ga bambancinsu da na waya da wanda za ka kira da katin ka ma babu sosai. Sai dai kawai dai yanayin yanda jan MB da kuma jan kuɗi ya bambanta. Da MB kaɗan ma za ka iya waya da naira 500 ma ba za ta yi maka ba. Da MB naira 100 za ka iya wayan dubu, wayan da naira 1000 ma ba zai yi maka ba in kana amfani da irin wannan hanyoyin kira. Sai hanya ta uku kuma ta ƙarshe a wannan bidiyo shine na amfani da wani application da ake kiransa Walkie Talkie. Walkie Talkie shine wannan application ɗin. Shi kuma yana amfani ne kaman gidan rediyo ne. Idan kana so kana amfani da shi shine zaka in ka installing ɗinsa, in kuka je Google Play za ku ga, za ku yi searching ɗinsa kamar yadda kuka ga sunansa a nan, Walkie Talkie. Walkie Talkie. Idan ka shiga shi kuma sai ka tura wannan application ɗin a wani abokinka ko a budurwanka ko a wanda za ku na wayan da shi.
Kamar yadda kuka gani a nan, akwai wani gida gida a nan kamar frequency wajen kama tashar rediyo. To idan ka shiga cikin wannan application ɗin, sai ka misali wannan channel ɗin muna 24.32. To shi wanda za ka yi wayan da shi ya kasance shi ma ya kama wannan daidai channel ɗin da kuka gani, shi ma ya rubuta. In kuna amfani da wannan abun sama da arrow ɗin sama da na ƙasan nan, shine za kuna iya canza channel ɗin. To yayin da ya zo shi ma ya kama a wayansa, ka tura masa wannan application ɗin ya kama 24.33, to sai ku taɓa wannan alaman wajen kunna wannan. Yayin da ka taɓa shi ma ya taɓa nasa, to za ka ga kuna magana da shi. Yana maganan za ka ji, shi ma in kai magana zai ji. Sai dai shi advantage ɗin wannan, za ku iya haɗuwa in mutum kun kai guda 100 ne. Za ku iya amfani da wannan application ɗin. Kawai da abin da za a yi shine kowa ya installing ɗin application ɗin kuma ya kama daidai wannan tashan, sannan ya taɓa wannan alaman wajen kunna wannan. To duka in kun kai 100 ne za kuna magana kuma kowa yana ji. Kuma MB ku ba wani da yawa za a ci ba, ɗan kaɗan ne. Wanda za ku iya hiranku irin group chat ko kuma wani abu makamancin haka, ko in kuna wajen aiki ne kuna so kuna communicating wani yana sama ba tare da kun kashe kuɗinku na katin waya ba. Sai dai kawai ku yi amfani da MB ku, wanda MB ma ba wani da yawa ake ci ba. Wannan shine hanyoyi guda uku da za ku iya yin waya ba tare da an ci kuɗinku ba. Sai dai kawai ɗan data da za a taɓa na wayanku idan kuna da network mai ƙarfi. Da fatan wannan bidiyo ya burge ku. Idan ya burge ku, da Allah ku danna like, saboda like yakan sa a iya aika wa wasu bidiyoyin su ma a YouTube su iya su ga a musu recommending su ma su kalla. Saboda haka da Allah kuma ga wanda bai yi subscribing ba, da Allah ku taɓa alamar subscribing. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sunana M Bash. Barka.